Kwamitin Majalisar Wakilai a Najeriya da yake bincike kan ɓatan daban kuɗaɗe da suka tasamma sama da biliyan 2 na kuɗin man fetur a Najeriya ya gayyaci wasu manya-manyan jami'an gwamnati da suka haɗa da Ministar Kuɗi Zainab Ahmad da kuma Sakataren Gwamnatin Tarayya Boss Mustapha da kuma Ministan Shari'a wato Abubakar Malami. Inda kwamitin ya buƙaci da su bayyana a gabansa duk cikin wani ɓangare na binciken da yake yi akan ɓatan waɗancan kuɗaɗe, wanda yake bincike akan ɓatan daban kuɗaɗen gangar mai miliyan 48 da Najeriya ta sayarwa da ƙasar China. Ta cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin Mark Bila ya fitar a wannan rana ta Laraba, ya bayyana cewar bayan da kwamitin ya dawo sauraron ba'asin ɓatan waɗancan kuɗaɗe, wannan dalili ne yasa aka gayyato waɗannan manya-manyan jigajigan gwamnati domin faɗaɗa bincike kan al'amarin wanda wasu masu kwarmata bayanan sirri suka bayyana, inda sanarwar ta ƙara da cewar kwamitin yana bincike ne kan ɓatan waɗancan kuɗaɗe da suka tasar ma naira biliyan 2.4 wanda aka yi hada-hadarsu da kuma sauran bayanan fitar da man fetur ba bisa ƙa'ida ba wanda ya faru tun daga shekarar 2014 zuwa wannan shekara ta 2023. Inda ya ce ana binciken hukumomin gwamnati ne domin tabbatar da irin rawar da ake zargin suka taka.